Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta gargaɗi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan daƙile taron jam'iyyar da ake shirin yi a watan Nuwamba a jihar Oyo. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya nuna takaicinsa kan yadda gwamnatin tarayya ta fitar da sama da naira biliyan 100 a ɓangaren samar da tashoshin mota a ƙasar. Ƙungiyar jam'iyyar APC a yankin Arewa ta Tsakiya ta yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da kada ya sauya mataimakinsa a yayin zaɓe mai zuwa. Rundunar 'yan sanda a jihar Abia ta hallaka wasu masu garkuwa da mutane shida a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 29 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta gargaɗi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sauran wasu 'yan jam'iyyar kan daƙile babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka shirya gudanarwa a garin Ibadan a jihar Oyo a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar nan. Ƙungiyar gwamnonin ta yi gargaɗin ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen taron ta karo na bakwai da ta gudanar a yau Asabar a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Gwamnonin sun kuma jaddada cikakken goyon bayan su ga ƙudurorin kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa karo na 101 wanda aka gudanar a watan Yulin 2025 dangane da babban taron jam'iyyar na ƙasa na watan na Nuwamba. Gwamnonin sun kuma buƙaci mambobin ƙungiyar da su wato jam'iyyar da su kaucewa yunƙurin kawo cikas ga taron, inda suka bayyana jam'iyyar ta PDP a matsayin hanya ɗaya tilo da za ta dawowa da martabar Najeriya da kuma mayar da ƙasar kan turbar shugabanci na gari da ci gaba. Taron, wanda shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya jagoranta, sun tattauna kan halin da al'umma ke ciki na rashin tsaro, rushewar tsarin dimokuraɗiyya da shirye-shiryen babban taron jam'iyyar na ƙasa da ke tafe. Taron ya kuma yaba da jajircewar shugabanni da mambobin jam'iyyar kan goyon bayan manufofi da tsare-tsaren jam'iyyar. A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce shirin gwamnatin tarayya na kashe naira biliyan 142 a tashoshin mota na bas ba abu ne da 'yan Najeriya ke buƙata ba. A ranar dai 14 ga watan Agustan nan ne Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da naira biliyan 142.2 don gina manyan tashoshin mota na bas na zamani a shiyyoyi shida na ƙasar. Ministan Sufuri Sa'idu Alƙali ya bayyana aikin a matsayin sanya hannun jari na gwamnatin tarayya na farko kai tsaye da nufin samar da ababen more rayuwa a wajen gina tituna. Sai dai a wata wallafa da Obi ya fitar a ranar Juma'a, ya caccaki lamarin, yana mai cewa hakan ya nuna rashin hukunci da rashin mayar da hankali a kan jagorancin ƙasar. Obi ya kwatanta kuɗaɗen da aka ware a ɓangaren lafiya, inda ya bayyana cewa haɗa kasafin kuɗin dukkanin asibitocin koyarwa na gwamnatin tarayya da asibitocin masu taɓin ƙwaƙwalwa na ƙasar nan bai kai naira biliyan 100 ba a kasafin kuɗin shekarar 2024, inda ya ce amma duk da haka gwamnati ta amince da naira biliyan 142 ga tashoshin mota. A cewarsa akwai abin damuwa duba da cewa ɓangaren lafiya na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa na ci gaba Wanda ke taɓarɓarewa kuma har yanzu ba a samun kuɗaɗen shiga. Ya ce hakan na nuna gazawar gwamnati a cikin ayyukanta. Ƙungiyar masu ɗaukar hoto ta jihar Kano haɗin gwiwa da Jami'ar Maryam Abacha sun gudanar da taron ƙarawa juna sani kan yadda ake ɗaukar hoto da kuma dokoki da ƙa'idojin da ke ciki. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ƙungiyar masu ɗaukar hoto ta jihar Kano haɗin gwiwa da Jami'ar Maryam Abacha sun gudanar da taron ƙarawa juna sani kan yadda ake ɗaukar hoto da kuma dokoki da ƙa'idodin da ke cikin aikin. Shugaban ƙungiyar masu ɗaukar hoton, Balaraba Uba Abdullahi Balansi, ya ce sun shirya taron ne domin ƙarawa juna sani da ƙara danƙon zumunci tare da wayar da kan masu ɗaukan hoton kan mahimmancin hoto da kuma ƙarfafa matasa gwiwa da su zama masu dogaro da kansu domin inganta sana'arsu. Ya ce jihar Kano ce cibiya da take da masu sana'ar hoto mafi rinjaye a faɗin Najeriya.
Babban burinmu shine mutane su riƙe sana'arsu da inganci. Sana'ar hoto babban abu ne, wani industry ne babba, yana cikin mass comm. So industry ne ba ƙaramin industry ba. Duk wani abu da zai has to deal with motsi ko ɗaukar wani abu a dai ɓangaren photography. So photography is the biggest industry in duniya ma gaba ɗaya. So wannan shine mission ɗinmu, kuma fatan mu ya zama a ce an ƙara samun jajirtattu, because sana'ar photography a Najeriya tana Kano suna daga cikin largest population da suke yin harkar biki, kuma suke muke da largest photographers a cikin. So in arewacin Najeriya, Kano tana daga cikin center, ita ce epicenter ta photography.
A yayin jawabin shugaban tashar talabijin ta Matashiya kuma malami a sashen aikin jarida da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya yi bayani ne akan ƙa'idodi da dokokin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce akan ɗaukan hoto. A ce Ƙungiyar masu ɗaukar hoto ta jihar Kano haɗin gwiwa da Jami'ar Maryam Abacha sun gudanar da taron ƙarawa juna sani kan yadda ake ɗaukan hoto da kuma dokoki da ƙa'idodin da ke cikin aikin. Shugaban ƙungiyar masu ɗaukan hoton, Balaraba Uba Abdullahi Balansi, ya ce sun shirya taron ne domin ƙarawa juna sani da ƙara danƙon zumunci tare da wayar da kan masu ɗaukan hoton kan mahimmancin hoto da kuma ƙarfafa matasa gwiwa da su zama masu dogaro da kansu domin inganta sana'arsu. Ya ce jihar Kano ce cibiya da take da masu sana'ar hoto mafi rinjaye a faɗin Najeriya.
Babban burinmu shine mutane su riƙe sana'arsu da inganci. Sana'ar hoto babban abu ne, wani industry ne babba, yana cikin mass comm. So industry ne ba ƙaramin industry ba. Duk wani abu da zai has to deal with motsi ko ɗaukar wani abu a dai ɓangaren photography. So photography is the biggest industry in duniya ma gaba ɗaya. So wannan shine mission ɗinmu, kuma fatan mu ya zama a ce an ƙara samun jajirtattu, because sana'ar photography a Najeriya tana Kano suna daga cikin largest population da suke yin harkar biki, kuma suke muke da largest photographers a cikin. So in arewacin Najeriya, Kano tana daga cikin center, ita ce epicenter ta photography.
A yayin jawabin shugaban tashar talabijin ta Matashiya kuma malami a sashen aikin jarida da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya yi bayani ne akan ƙa'idodi da dokokin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce akan ɗaukan hoto. A cewarsa, ba kowane hoto ya kamata al'umma za su dinga ɗauka ba, musamman wanda ya fitar da tsiraici ko kuma hoton da zai tayar da zaune tsaye ko ɗaukan hoto ba tare da izinin mutum ba kuma ai amfani da shi don ɓata masa suna. Ya ce dokar ƙasa ta tanadi hukunci ga masu karya makamantan ƙa'idodin da dokokin.
In ka kalli dokokin da muke da su, musamman kamar constitution sashi na 39 yana magana akan freedom of expression ne, wato yancin faɗan albarkacin baki. Sai kuma ɗayan na 37 da yake magana akan doka ta privacy, wanda idan har kana kada ka shiga ciki kai invading din someone's privacy domin matsayinka ne mai ɗaukan hoto, wanda hakan kuskure ne. To akan haka na faɗa. Sai kuma na ce banda nan gurin ya zama na cewa baka je ka ɗauki mutum a inda yake ka ɗauko wani hoto wanda zai iya zuwa ya tada husuma ba. To a ƙa'idance kuma muka ce kai matsayinka ne mai ɗaukan hoto, kana da wannan damar idan ka ɗauki hoto ya zama ka zama accountable to it. Shin me wannan hoton da ka ɗauka zai haifar?
Dr. Musa Abdullahi Sufi malami ne a Jami'ar Maryam Abacha, ya buƙaci mata da su shiga sana'ar hoto saboda irin gudunmawar da za su bayar a cikin al'umma.
Muna buƙatar masu mata masu hotuna ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda shiga wurin biki da sauransu. Tabbas ana samu yanzu, amma ka kalli yawan al'ummar da muke da su ko a jihar Kano kaɗai, kana buƙatar ƙarin mata masu hoto, ba su kaɗai ma, har da mata DJ. So wasu matan yanzu suna iya yin kamfani DJ da hoto.
Bayan ɗaurin aure, kamar da nace, shi hoto ba wai kaɗai biki ba ne, yana da isar da sako. A duniya ma babu abin da yanzu yake aji tarihi fiye da hoto, domin abin da kai shekara 30 za a dawo maka da shi.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana yadda suka karu da abin da aka koyar a wajen taron.
Gaskiya muna tunanin shirya abin da ya fi ma haka, ya zamanto World Photographer, ya zamanto ba ma a nan Kano ba ma, ya zamanto a yi shi ma gaba ɗaya, a gayyace mutanen duniya ma gaba ɗaya. Babban burin mu kenan nan gaba a cikin insha Allah.
Idan aka ce kana hoto ƙashin kanka, ya kamata ka samu ka rijista da hukuma, saboda kai ma ka zama a kana aikinka ba illegal ba.
Wannan taro da aka yi ya ƙara sa mun ƙara fahimta abubuwa da yawa wanda na ci gaba ne ga mu masu hoto da al'umma kuma gaba ɗaya.
Na samu kaina cikin farin ciki babba, kuma na ji daɗi, kuma ina na farko ma dai ina gode wa Allah, ina gode wa shugabanninmu da suka tabbatar da wannan taro ya gudana.
Gaskiya na amfana da abubuwa da yawa, sakamakon akwai abubuwan da wasu baka san su ba, kuma ka zo ka ga yanda wani abun yake zuwa, kuma ake sanar da kai wanda kai da baka san shi ba.
Ya ƙayatar, and then na ji daɗi, even though I'm not a photographer, I really enjoy it gaskiya sosai.
Gaskiya na ji daɗi da mun ga mutane da yawa, abokanai masu ɗaukan hoto, wasu sun zo daga wasu ƙasashe, wasu sun zo daga wasu jihohi.
An gudanar da taron domin murnar ranar hoto ta duniya wanda aka gudanar a ranar 19 ga watan Agustan da muke ciki. Taron ya gudana ne a babban ɗakin taro da ke Jami'ar Maryam Abacha a yau Asabar. Malamai da ɗalibai da ma manyan masu hoto daga jihohi daban-daban da masu yi wa gwamnan jihar Kano hoto sun halarci taron. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku a kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar jam'iyyar APC a yankin Arewa ta Tsakiya ta yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da kada ya sauya Kashim Shettima a matsayin mataimaki a zaɓen 2027. Umma Salama Murtala Muhammad na ɗauke da cigaban labarin.
Jam'iyyar APC a yankin Arewa ta Tsakiya ta gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya kauce wa sauya mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar Alhaji Sale Zazzaga ya fitar a yau Asabar a Abuja. Hakan na zuwa ne biyo bayan suka da shugaban ƙasar ke fuskanta daga jagororin jam'iyyar kan yadda ɓangaren na Arewa ke bayar da gudunmawa a cikin tafiyar wajen rashin Nuna ɓangarancin addini, duba da yadda magoya bayan Kiristanci suka mamaye dukkanin ɓangarorin gudanarwa na mulkin ƙasar. A cewar shugaban, wanda ke kiraye-kiraye a gare shi don jingina Sanata Kashim Shettima a zaɓen shekarar 2027, ba su zaɓe shi a zaɓen shekarar 2023 ba, kuma ba za su iya kawo masa ƙuri'a a yankin ba. Kazalika kuma jam'iyyar ta shawarci shugaban da ya zamto shugaba na gari wajen nuna rashin ɓangaranci da kuma tabbatar da zaman lafiya ga ƙasa baki ɗaya.
Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya ce ba shi da hannu a dukkan wani yunƙuri na tsige shugaban majalisar dokokin jihar Hyacinth Dajoh. Hakan na zuwa ne bayan da majalisar ta dakatar da wasu 'yan majalisar huɗu a jiya Juma'a bisa zargin su da yunƙurin tsige shugaban majalisar. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Tosin Kula ya fitar, ya ce Alia ba shi da hannu a duk wani yunƙuri na tsige kakakin majalisar. Sanarwar ta ce gwamnan ba shi da masaniya a kan haka ko kuma sanya hannu a dukkan wani abu da ke faruwa a cikin majalisar dokokin jihar. Kula ya ce gwamnan ya kasance mai wato girmama majalisar da kuma mutunta tsari da doka a kowane ɓangare. Sanarwar ta ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnan da majalisar da kuma shugaban majalisar, inda ya mayar da hankali wajen tallafa mata a wajen gudanar da ayyukanta na ci gaba a jihar. Sanarwar ta buƙaci mutanen da su yi watsi da wannan raɗe-raɗi da ake yaɗawa na hannun gwamnan a yunƙurin tsige shugaban majalisar. A nan kuma jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Abia sun hallaka wasu mutane shida da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a yayin wata musayar wuta da suka yi a ƙaramar hukumar Obot. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Maureen Chinaka a wata sanarwa ta ce a ranar 21 ga watan Agustan nan, jami'an rundunar sun yi nasarar kai sumame a maɓoyar 'yan ta'addan tare kuma da kama wasu shida da ake zargi da garkuwa da mutane tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da harsasai 77. A cewarta, a yayin da jami'an ke ƙoƙarin fita daga sansanin wato maharan bayan nasarar da suka samu, wasu masu garkuwa na daban suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka yi yunƙurin kuɓutar da waɗanda aka kama, wanda hakan ya yi sanadiyyar yin musayar wuta da 'yan sandan. Ta ce mutane shidan da aka kama a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa sun samu raunukan harbi, inda suka mutu a kan hanyarsu ta zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu, yayin da sauran 'yan bindigar kuma suka tsere ɗauke da raunukan harbin bindiga. Sai dai ta ce jami'an 'yan sanda biyu sun samu raunuka kuma a halin yanzu suna samun kulawa a asibiti. Masu kallon mu, kada wato duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran.